Sojojin Nijar ta yi fatali da yarjejeniyar soja da ƙasar Faransa tare da bawa jakadan ƙasar wa'adin kwana 4 ne ya fice. Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya yi kira ga ƙasashen duniya da su kubtar da shi daga hannun sojojin da suka kifar da gwamnatinsa yau sama da mako guda. A cikin wata wasiƙarsa da jaridar ƙasar Amurka ta Washington Post ta wallafa a daren jiya, Mohamed Bazoum ya bayyana girman barazanar tsaron da ke tunkarar ƙasar da ma yankin Sahel, muddin aka amince da juyin mulkin da sojoji suka yi masa a ranar 26 ga watan Yuli. Sai dai tuni sabuwar majalisar sojan da ta karɓa ikon ƙasar ta yi kashedi tare da shan alwashin mayar da martani mai zafi ga duk ƙasar da ta yi wato da ta yi kasadar afkawa Nijar ɗin da ƙarfin tuwo. Furucin majalisar ta CNSP ƙarƙashin Janar Abdulrahman Tchiani na zuwa ne a daidai lokacin da wa'adin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta bawa sojojin domin mayar da shugaba Bazoum kan kujerarsa ke karatawa. Sai dai a ƙoƙarin da ake na shayo kan lamarin cikin ruwan sanyi, wata tawagar wakilai daga makwabciya Najeriya ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasar Janar Abdulsalami Abubakar ta gana da ɓangarori daban-daban na Nijar ɗin a birnin Yamai a daren jiya Alhamis. To amma har yanzu Abuja bata sanar da matsayar da aka cimma da sojojin ba. A ɗaya gefe kuma, majalisar sojojin Nijar ɗin ta yi fatali da yarjejeniyoyin da ƙasar ta rattaba da uwar gijiyar ta Faransa, waɗanda suka jibanci jibge dakarun Paris a Nijar da kuma yaƙi da ta'addanci. A cikin wata sanarwa da ta fidda a daren jiya, majalisar ta CNSP ta bakin kakakinta Manjo Kanal Amadu Abdulrahman ta ce la'akari da zagon ƙasa da Faransa ke yi wa Nijar tun bayan juyin mulki, ta yi watsi da duk wata hulɗa da fadar Elize a fannin tsaro da kuma aikin soja. A ɗaya gefe kuma, majalisar ta ba wa jakadan Faransa mai dakaru kusan 1,500 da ke jibge a Nijar ɗin wa'adi na kwanaki 4 na ya fice daga ƙasar. Bugu da ƙari, majalisar sojojin ta ce ta kawo ƙarshen aikin jakadun Nijar da ke Najeriya da Togo da kuma ƙasar Amurka. Sojojin na Nijar sun ƙara da jaddada aniyarsu ta yin martani mai zafi ga duk ƙasar da ta tunkari Nijar ɗin da barazanar yaƙi. Tare kuma da sanar da ƙarfafa dangantaka tsakanin Nijar ɗin da makwabtanta Mali da Burkina Faso, dukkaninsu da ke ƙarƙashin ikon sojoji. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Wani ayarin sojojin Mali da ke rakiyar manyan motoci zuwa Nijar ya faɗa tarkon 'yan ta'adda a jiya Alhamis a yankin Meneka da ke kusa da iyakokin ƙasashen biyu. Wani jami'in yankin ya tabbatar wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP da aukuwar lamarin, da ya ce 'yan ta'addar na ƙungiyar IS sun yi wa ayarin sojojin kwanton ɓauna a wani gari da ake kira a Sailal, mai nisan mil 20 daga birnin Meneka, sai dai bai bayar da wani haske kan irin asarar da aka samu ba. Kazalika, wata majiya daga 'yan sandan Mali ita ma bayan ta tabbatar da aukuwar lamarin ta ce akwai yiwuwar a samu asarar rayuka masu yawa daga ɓangarorin biyu. Wannan hari dai yana zuwa ne a daidai lokacin da sojojin da suka kifar da gwamnatin Nijar ɗin ke bayyana mahimmancin hulɗa da Mali mai makwabtaka, yayin da ƙasashen duniya da ƙungiyoyi ciki har da ECOWAS suka ƙaƙaba wa ƙasar takunkumai biyu bayan juyin mulki a makon jiya.
Sojin ƙasar ta yi barazanar ƙaddamar da yaƙi a kan duk wata ƙasa ta ECOWAS idan har rundunar ECOWAS ta kuskura ta ɗauki matakan korarsu daga kan mulki da suka ƙwace. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da tawagar jami'an ECOWAS ɗin suka kammala ziyara a ƙasar, a yayin da kuma a karon farko hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya fitar da wani saƙo inda ya zargi sojojin ƙasar da yin garkuwa da shi. Wakilin mu a Yamai, Rizal Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batun da sauran halin da ake ciki a ƙasar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A cikin wata sanarwa ce da ta fitar a daren Alhamis ɗin jiya a gidan talabijin na ƙasa, hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta CNSP ta yi barazanar ƙaddamar da yaƙi ga wata ƙasa ta ECOWAS a matsayin martani ga duk wani matakin soja da ƙungiyar ta ECOWAS za ta ɗauka a kan Nijar. Kamar da yadda Colonel Major Amadu Abdurrahman, kakakin hukumar sojojin, ya bayyana.
Toute agression ou tentative d'agression
Ya ce duk wani yunkuri ko matakin soja da ƙungiyar ECOWAS za ta ɗauka kan ƙasar nan, take za mu mayar da martani ta hanyar kai hari kan ɗaya daga cikin ƙasashe mambobin ƙungiyar ta ECOWAS, amma banda waɗanda ƙungiyar ta dakatar da su.
Da haka muke kira ga duk 'yan ƙasa da su sa ido domin fallasa labarin duk wasu masu leƙen asiri ko sojoji na ƙasashen ƙetare da za su gano a cikin ƙasar, su gaggauta kwarmatawa jami'an tsaro mafi kusa da su.
D'individus suspects.
Wannan barazana ta sojojin ƙasar ta Nijar dai na zuwa ne a daidai lokacin da tawagar jami'an ƙungiyar ECOWAS ta kammala wata ziyarar shan ruwan tsuntsu da ta kawo a ƙasar ta Nijar, inda ta yi ganawa a filin jirgin sama kawai da waɗansu mambobin hukumar mulkin sojan, ta kuma koma gida ba tare da ta haɗu da shugaban hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba. To kowace fasara za a iya yi wa wannan batu? Alkasim Abdurrahman mai sharhi ne kan harkokin tsaro da na siyasa a jamhuriyar ta Nijar.
To gaskiya tawagar da ake magana an yi tanadin za ta kwana a nan, za ta haɗuwa da su kuma ta haɗu da wasu ɓangarori. Aka tashi da sahe da magana kawai ta riga ta koma kenan, kaga sai an jira cikakkiyar sanarwa ko daga ɓangaren ta ko ɓangaren su wanda suka tarbi su a shi menene ya faru.
To amma akwai fargabar yiwuwa ko watsa suke baran bara?
To ba yiwuwa a ce daga nan a samu wani watsewa abu baran baran. Abinda dai na ɗauka tsani tsani ne har a kai ga wani tsani, ba za a iya yanke kamna ba ko musu kala zartin, saboda abin da ke faruwa ya riga ya faru, kuma gaba ɗaya ne za mu samu mahita, kuma babu wanda za ya asara ciki, Nijar za ta yi nasara.
A cikin wannan yanayi ne kuma a karon farko hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum ya fitar da wata mukala wacce a ciki ya zargi sojojin ƙasar da yin garkuwa da shi, kana ya watsi da hujjojin da suka bayar na yi Musa juyin mulki, tare da kira ga ƙasar Amurka da sauran ƙasashen duniya da su ɗauki matakin maido da Nijar akan turbar demokrasiyya da ma gwamnatinsa akan mukaminta. Malam Manzo Abubakar, mashawarci a fadar firaministan haɓararriyar gwamnati, ya kare bayanan shugaba Bazoum Muhammad ɗin, yana mai cewa.
Wannan fitowa ta Muhammad Bazoum tana kwatanta ma duniya dalla dalla tun da fara iko ayyukan da wanda yake gwada ma duniya duka baki ɗaya da 'yan Nijar cewa lalle babu wani hujja bisa kan su yanda suka faɗi don su yi wannan juyin mulki. Yana mai kare kwanciyar hankali, mai kare alƙawulla wanda ya ɗauka ga ƙasar Nijar, kuma mai kare mutuncin ƙasar Nijar da mutuncin al'ummata. Don wannan ne yake kira a sanin shi matsayin shi na shugaban ƙasar Nijar kan yanda hulɗa da muke da 'yan uwa makwabta da ƙasashen duniya baki ɗaya, wannan abun da soja suka yi bayya aihu mana ɗa da ido.
Bayan matakin tsige wasu jakadodin Nijar da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta yi a waɗansu ƙasashe biyar da suka haɗa da Najeriya da Faransa, jakadiyar Nijar a Faransa Aishatu Bula Makane ta fitar da wata sanarwa inda ta yi watsi da juyin mulkin tare da jaddada mubaya'arta ga shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum.
To har yanzu dai muna a jamhuriyar ta Nijar, inda ake yayin da ake ci gaba da tattauna hanyoyin mafita bayan juyin mulkin da sojojin suka yi sama da mako guda. 'Yan ƙasar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu daban-daban kan yadda suke kallon wannan juyin mulkin da kuma yadda suke fatan lamura su kasance a Nijar ɗin. Wakilinmu a Yamai, wato Salisu Bukari, ya je ta bakin 'yan siyasa da ma 'yan fararen hula dangane da yadda suke kallon lamarin.
Tun bayan da sojojin da suka yi juyin mulki suka dakatar da harkokin siyasa a ƙasar ta Nijar a wani mataki na ganin an kaucewa cece kuce maras amfani na siyasa a lokacin da ake neman mafita dangane da barazana daban-daban da sojojin da suka yi juyin mulki da ma ƙasar ta Nijar suke fuskanta. 'Yan siyasa na magana ne akasari da sunansu na 'yan ƙasa, kuma a cewar Bubakar Mai Duka, wanda mamba ne a kwamitin koli na jam'iyyar Lumana Afirka, dama sun san arina.
Matsalar da ake ciki babu kama rashin tsaro, tunda daga ko ina 'yan ta'adda na zawwa suna kashewa suna koran mutane. Sannan kuma in aka diba ta fannin arzikin ƙasa, wannan mulki bai yi tattali ne ba, balle 'yan ƙasa su ci unhwani ne. Mutane ƙalilan ne ke unhwani da wannan abu. Sannan kuma zamantakewa na 'yan ƙasa ya taɓarɓare. Don haka wanga juyin mulki, mu a ganin mu, kowane ɗan ƙasa in dai yana son ƙasar Nijar, yana son al'ummar ƙasar Nijar, abinda a saura sai a kama musu kuma a yi fatan Allah ya sa Nijar ta hita daga cikin matsalolin da take da.
A fannin jam'iyyar matasa ta TPL Alƙibla da suka shigo fagen siyasar ta Nijar da zimmar kawo sauyi na ganin ana siyasa ta aƙida amma ba ta kuɗi ba. Ta bakin Idrisa Mummuni, duk wanda ya ce ba zai bi dokokin da aka shata ba ko da kuwa a gidansa ne, to wata rana zai iya gamuwa da tawaye.
Abubuwa ne da aka nan gayi da wanda sun ka nisance da tahiyar demokrasiya, saboda wanga shugaba wanda an ka sarki mun gani ta hanyar da shigo. Ai tun lokacin da shigo muka ce wagga tahiya haramtattar demokrasiya ce. Zaɓe wanda an kai wanda hawa da wannan shugaba ba zaɓe ne wanda yake da tsalki. Kenan irin wannan zaɓen ne ke iya kawo cece kuce cikin hagen siyasa.
Shi dai wannan batu na juyin mulki Duk da cewa da farko akwai masu nuna ɗari-ɗari a kan shi, amma kuma ganin yadda ƙungiyoyi irin su ECOWAS da UEMOA suka sanar da shirinsu na ɗaukan tsauraran matakai kan ƙasar ta Nijar, har ma da matakin soja, ya sanya sannan a hankali 'yan ƙasar ta Nijar ke zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma a cewar Munkail Halidu, shugaban ƙungiyar kwadago ta CNT, jan hankalin da suka yi ta a baya dan a gyara ne, ba wai dan a ɓata ba.
Wannan juyin mulki da an kai, ai mu ba za mu iya ke juyin mulki an kai ba, tunda in da cikin tahiyyar demokrasiya ba a yi aiki daidai da abubuwan demokrasiya waɗi, wannan ma juyin mulki ne.
Tun dai ƙungiyoyin alkalai game da na lauyoyi da suka fitar da sanarwarsu suka nuna rashin jin daɗin su ga yadda aka kai ga juyin mulki wanda ya dakatar da duk wani tsari na demokaradiyya a ƙasar ta Nijar, inda gabaki ɗayansu a matsayinsu na masu aiki da dokoki da kuma kare hakkin jama'a, kowace ƙungiya ta kira da a mutunta hakkin ɗan adam. Sai dai kuma sun ce suna masu nuna babbar adawarsu ga duk wani matakin soja da ECOWAS za ta iya ɗauka kan ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari.
Da alama har yanzu tsugune bata kare ba jamhuriyar Nijar bayan kifar da mulkin farar hula. Ƙungiyar ECOWAS ta bawa dakarun Nijar zaɓin mai da gwamnatin Bazoum ko su kuka da kansu.
Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbata za mu samu nasara.
To sai dai sojojin Mali da Burkina sun ce ba gudu ba ja da baya.
Ita Faransa ta yi tsaye, Nijar ta ce ta gado, kuma ba ta iya gadon mu, ƙarya take Faransa. Yanzu kaga mun samu ƙasa uku zuwa huɗu sun kai Nijar goyon baya.
Shin ina mafita kan wannan hali na mai abu ya rantse mara abu ya rantse a Nijar? Wannan na a cikin batutuwan da za mu tafka muhawara a shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon.
Za mu fara ne da jaridar Süddeutsche Zeitung, wacce ta ce batun janyewar sojan Jamus daga arewacin Mali ya fada cikin hatsari. Jaridar na mai cewa tun bayan juyin mulkin da ya faru a jamhuriyar Nijar lamura suka dagule wa Jamus. Dama ƙasar Jamus ta shirya kwaso sojojinta daga Mali zuwa jamhuriyar Nijar ne. Wata sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Jamus ta fitar a farkon wannan mako ya nuna cewa wannan tsari na ɗauko sojan Jamus daga Mali zuwa Nijar a yanzu ya sha ruwa. Domin ita kanta Nijar da ake ganin kamar ta zama wurin jibge sojojin ƙasashen yamma, a yanzu ta zama ƙasar da ba ta da tabbas. Sanarwar ta ci gaba da cewa duk wani aikin da dakarun ƙasashen yamma suka jima suna yi a Nijar kusan ya zama aikin banza. Tunda dai hukumomin demokuraɗiyya an share su bayan tsare shugaba Muhammad Bazoum. Jaridar ta Süddeutsche Zeitung ta kuma duba wani ɓangare na juyin mulkin ƙasar ta Nijar, inda ta ce Nijar ta kuɓuce daga hannun Faransa, ƙasa ta ƙarshe da ke ƙarƙashin hamatar Faransa a yankin Sahel. Jaridar ta ci gaba da cewa sabon guguwar siyasa da ke faruwa ta nuna ƙasar Faransa ta rasa madafanta a nahiyar Afirka. Bayan juyin mulkin na Nijar dai tuni Faransa ta fara kwaso 'yan ƙasarta tana dawowa da su gida. Jaridar ta yi ƙiyasin cewa yanzu haka 'yan Faransa tsakanin 500 zuwa 600 suka shirya ficewa daga Nijar, haka kuma Jamusawa kimanin 100 da yanzu haka ke kan layi, walau dai sun fice ko kuma sun tattara komatsansu suna jiran a fitar da su. Sai jaridar Berliner Zeitung, wacce ta yi labari kan taron Rasha da ƙasashen Afirka. Jaridar ta ce taron, wanda aka yi bisa ƙarfafa hulɗar tattalin arziki tsakanin Rasha da nahiyar Afirka, ba wai dama ce ta ƙulla cinikayya kawai ba, amma ga ƙasar Rasha wata dama ce ta nuna wa Afirka illar babakeren ƙasashen mulkin mallaka akan Afirka. Jaridar na mai cewa daga irin jawaban da aka ji suka fito a bakin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, to kowa zai fahimci a zahirance an mayar da hankali kan babakeren da ƙasashen da suka yi wa Afirka mulkin mallaka ke yi. Wato dai su ne suka mamaye arzikin Afirka kuma har yanzu suna ɗaukar kansu a matsayin iyayen gidan Afirka.
Yanzu kuma shirin zai nufi tarayyar Najeriya, inda wasu alƙalma suka nuna cewa sojojin Najeriya, musamman ma masu ƙananan matsayi, na miƙa takardun neman barin aiki domin yin ritaya.
Da dama dai sojojin, wato masu barin aikin, sun nuna cewa dalilan katutun cin hanci da rashawa da kuma rashin adalci da ya yawaita a gidan soja ne ya tilasta musu ɗaukar wannan mataki. Wakilinmu a yankin Niger Delta, Muhammad Bello, na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanan dai sun nuna cewar dalilan rage karsashin son bautawa ƙasa da cin hanci da rashawa ne da ya yi katutu game da rashin adalci ya sa musamman ƙananan sojojin na Najeriya ɗaukar matakin mika takardun nasu da neman yin ritaya daga aiki, duk da cewar lokacin ritayar tasu bai zo ba. Dama kuma dai ba tun yanzu ba ne sojojin na Najeriya masu ƙananan matsayi ke ta koka yadda ake musu kashin dankali, musamman ta fannin hana musu haƙƙoƙinsu na misali allowance allowance, sakamakon tura su wasu ayyuka na musamman, walau a cikin Najeriya ko kuma a ƙasashen ƙetare. Kawo gabar ɗaya da ake, akwai bayanan da suka nuna cewar tuni babban hafsan sojin ƙasar ya ba da sahalewarsa ga yunƙurin sojojin na barin aiki da aka nunar sun kai 1,000 kawo yanzu, wadda kuma ke ayyukan tsaro a sassa daban-daban na ƙasar. Da haka na tuntuɓi wasu sojoji da wadda ke kan aiki da kuma wadda ya cika rigarsa da iska a aikin na soji tuni. Da farko ga wadda yake cikin aikin kuma bai yadda da ambatar sunansa ba.
Gaskiya kan corruption ya riga yawa. Gaskiya kuma haƙƙinka a
Ya ce zahirin gaskiya cin hanci ya yi yawa kuma haƙoƙinka a hana ka. Yanzu ma muna sa ran haƙoƙinmu da suka daɗe, amma har yanzu shiru kake ji. Kuma a wannan sabuwar gwamnatin muke ganin al'amura na daɗa dagule mana. Yanzu kaga ƙarin da ake cewa an yi shine cewar daga Fatakwal misali za ka je Warri cikin jihar Delta aiki, to shine za a baka ₦1,000, shine ƙarin da ake cewa an yi.
Warri ko kuma Bayelsa ka za a baka 1,000.
Shi kuwa wannan tuni ya bar aikin na soji akan dalilai da ake ta magana kansu.
Wannan Boko Haram nan, wallahi tallahi ina gaya maka, ni soja ne, na aiki a Liberia, mun je Liberia shekara 2 da rabi yaƙi.
Ya ce wannan yaƙin na Boko Haram, kaga dai ni soja ne, na yi yaƙi a Liberia shekara 2 da rabi. Gaskiya cin hanci da rashawa ya yi katutu. Yanzu haka haƙoƙinmu na fansho gutsatsura mana suke yi kashi uku a maganar da ake yi, kuma sai wata uku uku za a rinka bamu. Gaskiya al'amura sun taɓarɓare. Gashi mu yaran sojoji muna son yin aiki, amma al'amarin babu kyau. Za ga sojoji ofisoshi da sun gama makarantar NDA suna mukamin sakan lieutenant, za ka ga suna hawa motoci jib jib na naira miliyan 20 ko 30. Sai ka kasa gane ta ina suke samu waɗannan kuɗaɗe, wanda kuma ba albashinsu ba ne.
Wallahi ko daga NDA ne mutum ya shiga aikin ya gama NDA ta ƙwallon da za a ga kawai yana hawa jip motar miliyan 20, motar miliyan 30, ina ya samu, nawa ne albashin shi?
A kwanan nan dai rundunar ta soji ta ce ta yi wani ƙari ga allowance ɗin sojojin da akan tura su ayyuka na musamman a cikin ƙasar, daga allowance na ₦1,000 zuwa allowance na ₦1,200, wato dai ƙarin ₦200. Wannan ƙarin dai, in ji rundunar ta soji, na da jiɓi da rage raɗaɗin gararin ƙarin farashin litar man fetur sakamakon cire tallafin man na fetur da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi kwanan nan, wadda sakamakon hakan komai na rayuwa ya yi tashin goron zabi. Barin aiki dai da sojojin na Najeriya ke yi yayin da a cewar suna kan ganiyarsu ta son bautawa ƙasa ya zo a daidai lokacin da Najeriya ke fama da tashe-tashen hankula na 'yan ta'adda da kuma 'yan bandit da ke satar mutane don garkuwa da su, tare ma da babban kawa garuruwan jama'a da dama wuta a wasu sassan ƙasar. Haka kuma gagararin 'yan rajin Biafra na IPOB da ke ci gaba da cin karensu ba babbaka a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Na dai ta ƙoƙarin jin ta bakin rundunar ta sojin Najeriya, amma sai dai hakan ya ci tura. Muhammad Bello.